Allah ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Arewa Fikira Tech and Crypto. Tashar da take koyar da ku harkar cryptocurrency cikin sauƙi kuma ba tare da an karɓi ko sisin ku ba a wannan kafa musamman ta YouTube kenan. Kuma insha Allahu, kamar yadda kuka sani, muna ba da akwai WhatsApp group ɗinmu da Telegram channel da kuma Twitter ɗinmu duk insha Allahu za ku iya shiga ku tofa albarkacin bakin ku domin ganin duk wani update akan cryptocurrency. Yau insha Allahu za mu nuna muku ne wata hanya wacce mutum zai shiga ya buɗe Hotbit ya fara amfani da ita. Ma'ana hanyar da za ka yi amfani da Hotbit ɗinka har ka yi verifying ɗinta. Domin sun kawo update na cewa sai an yi verification za a iya amfani da Hotbit. To insha Allahu sai ku biyo mu domin jin yadda wannan abu zai kasance daki-daki da yardar Allah. Abin da za mu so ku sani shine na farko, Hotbit da ba a verification, amma yanzu dole sai ka verifying ɗinta. Saboda haka idan kana da Hotbit ya kamata ka je ka yi verifying. Idan kuma ba ka da ita, to in ka je ka ɗauko ya kamata ka yi verifying ɗinta. Kuma muna roƙonka kafin mu fara wannan video ka daure ka duba mana alamar, ka duba ƙasan wannan video, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka riƙa samun damar duk lokacin da muka ɗaura wani muhimmin video ka riƙa sani da yardar Allah. Kuma in kuka duba za ku ga Twitter handle ɗinmu insha Allah a ƙarƙashin wannan video da kuma Telegram channel ɗinmu wanda duk za ku iya shiga domin ku riƙa sanin labaru akan cryptocurrency ɗin a koda yaushe. To, da farko kamar yadda kuke gani, ba za mu tsaya mu ɓata lokaci akan rajista na Hotbit ba domin ba shi da wani abun nan, ba shi da wata wahala. To simply kawai in ka shigo, misali ka yi rajista, kawai za ka shiga ka danna account lokacin da ka yi rajista. Kuma ina ƙara jan hankalin mutane, ka kiyayi zuwa ka buɗe Hotbit ɗinka da Google Authenticator. Ka riƙa buɗe ta da abun nan ɗinka, number ka, number waya. To ni dai duk da na buɗe da Google Authenticator, amma dai yana da disadvantage gaskiya, saboda whenever aka ce ka yi, misali idan aka buɗe shi sai ya zamo cewa da ka buɗe shi ɗin nan ya kasance kamar in ce da ku verification ɗin da ka yi, wannan na Google Authentication ɗin da ka yi, in ya ɓata ko kuma in ba ka da key ɗin farko ɗin nan, to shikenan in wayarka ta faɗi ko wayar ta samu matsala ba fa za ka iya dawo da account ɗin ba ko nawa ne a ciki. To saboda haka gudun wannan matsalar shi yasa ake so a kiyaye. Don haka yanzu dai za mu leƙa kawai mu shiga account ɗin kamar yadda kuke gani haka. Ga shi nan kun ga sun sa mana unverified. Za mu nuna muku yadda za ka yi verifying ɗin Hotbit ɗinka insha Allahu cikin sauƙi. To kamar yadda kuka gani na danna unverified ɗin da suka danna a ƙarƙashin email address ɗina. To nan za ka danna kai ma wanda zai ɗaukan maka wani ɗan lokaci sannan ya buɗe maka. Ga shi nan kun ga yana searching, wanda zai kai ni page da zan je in saka ID card ɗin da nake so in yi verification da shi. To kada dai ku manta wannan ID card da za mu saka, za mu saka shi ne a matsayin wanda za mu yi gwaji da shi. Ba wai ID card ne za mu saka wanda ya zamo dindindin na abun nan ɗin ba. Za mu yi muku gwaji ne da shi domin a ga yadda abubuwan za su kasance. To muna jira ya buɗe mana. In ya buɗe mana we should know what to do. To ga shi nan ya nuna mana. Don haka kawai sai ka zo ƙasan nan koren rubutun da aka sa continue, sai ka danna shi kawai ka wuce. To ga shi na yi continue kuma ga shi nan ya ce da ni in jira. Ga shi nan kuma ina jira. Still waiting. To ga shi nan kun ga ya nuna min a ƙasar da nake da kuma abun nan. To muna so mu gwada da national ID card, don haka za mu zo ƙasa mu danna ID card. To ga shi nan ya ce mu ɗauki hoton ID card ɗinmu, don haka za mu ɗauki hoton ID card ɗinmu. To ka tabbata ka ɗauki hoton ID card ɗinka ya fito sosai. Kun ga wannan bai fito ba, don haka za mu sa kyamara mu kunna. Ga shi mun kunna kyamara, sai dai can gurin ya yi fari. Don haka dole sai mun yi yadda dai ba zai fari ba. Idan muka saka wannan ba zai yi ba tabbas. Aha. To dole sai mun daidaita shi da ya zamo cewa bai yi farin nan ba.
To muna sa ran kamar haka ɗin nan rubutun ciki duk sun fito, don haka za mu saka shi. Gaskiya bai yi ba wannan hoton namu, don haka idan sun bamu dama za mu canja wani domin ya yi cropping. Ok, to ina ganin zai yi ma wannan. To za mu wuce. Document is readable. Wannan blue rubutun da suka sa shi za ka sa. To zan sa bayan ID card ɗina kamar da kuke gani. To kun ga gashi nan ya karɓo mana a nan. Wannan network ɗin ya fi ƙarfi. To gashi nan under review. To gashi nan za mu jira mu ga, gashi nan sun ce da mu ma usually takes about 2 minutes. Za mu dawo 2 minutes mu gani in yayi verified. To kuma menene dai haka za ka yi da ID card ɗinka sai ka yi verifying ɗin shi. To bugu da ƙari, waɗanda ba su iya siyan Hotbit coins a cikin Hotbit ba, abin da za ka yi kawai in ka shigo farko za ka shiga wannan fund ɗin, wanda in ka shiga ciki za ka ga inda aka sa deposit, sai ka danna deposit ɗin, sai ka ɗauki wallet, sai ka turo Tron ko kuma duk coin ɗin da kake so ka turo. Bari in ba ku misali. To misali in ka shiga ka fund ɗin nan ko haka nan gurin ka shige shi, to za ka danna haka. In ka zo sai ka danna deposit, gashi nan a nan ko in ka danna. To in ka danna deposit sai ka sa misali, mu dai zan ba da misali da Tron. Misali za ka zo ka yi searching Tron a sama daga TRX. To gashi kun gani. To simply kindly abin da za ka yi in ka buɗe, sai ka zaɓi Tron ɗin nan TRC, musamman TRC20. In kuma BEP20 ne sai ka zaɓa, amma TRC20 ya fi yawa. Sai ka zaɓe shi, sai ka zo ka danna copy address, sai ka je cikin wallet ɗinka kawai sai ka ɗauko wannan Tron ɗin ka zo ka kawo shi cikin wannan Hotbit ɗin. In ka kawo shi cikin Hotbit ɗinka sai ka taho ƙasa nan gurin trade ka danna. In ka danna, misali kana so ka duk coin ɗin da kake so, abin da za ka yi sai ka zo nan gurin ka danna. Gashi in ka zai baka dama ka yi searching ɗin coin ɗin da kake so ka saya. Idan ka zo searching ɗin coin ɗin da kake so ka saya, for instance kamar haka, za mu ba da misali, dole sai ka mai da shi USDT wannan Tron ɗin. Za ka sa TRX, gashi Tron ko, sai ka danna. Ga TRX/USDT. To abin da za ka yi sai ka mai da shi sell nan gurin. Gashi na mai da shi sell, ma'ana siyar da Tron ɗin za ka yi koma USDT, tunda dai Tron ba da shi ake sayayya ba, da USDT ake sayayya. To in ka tashi sai ka zaɓi 100% ɗin nan ka danna, sai ka siyar da Tron ɗin nan ka mai da shi USDT. In ka mai da shi sai ka dawo da abin ya koma kan buy, sai ka zo ka yi searching ɗin coin ɗin da kake so ka saya. Muƙaddara coin ɗin da za ka siya shine nan kamar Mana misali. To ga Mana nan ko? To kun ga ga Mana, kawai buy za ka yi. To idan 50% za ka siya kaga za ka danna nan. In 25% ne haka na kuɗinka kenan. In kuma za ka sa lissafi da USDT ka sa, to misali USDT ɗinka ka san na guda nawa za ka siya ko kuma Mana ɗin ka san guda nawa kake so ka siya, to kawai sai ka danna mishi buy ka wuce. Wannan shine nan yadda aka. In kana so ka duba chart kuma, in ka zo za ka ga chart ɗinka a nan gurin in sha Allahu. Kamar yadda kuke gani gashi nan kun ga yana nuna mana ya yo downtrend, ya yo ƙasa, sannan da ya zo nan ya tsaya sai kuma ya fara yo sama. Kuma gashi nan alamun zai iya ci gaba ma da tashi in sha Allahu. To wannan shine dai yadda abubuwan suke. Ga current price ɗin shi nan 2.5, nan kuma ga ATH 3.9. To haka dai za ka yi ta gani, duk da ba shine wai all time price ɗin shi ba, gashi nan har dala 5.9 ya kai, duk da irin makamantan wannan dai duk za ka gani su ne ATH ɗin. To haka shine nan yadda za ka yi amfani da ita. To in kuma za ka cire coin ɗin da ka turo, misali ka zo USDT ɗin nan ka sayi wannan Mana ɗin har ya samu, ka samu riba. To sai ka zo kana so ka cire shi ka kai shi ka mai da shi bankin ka, sai ka danna sell. In ka danna sell sai ka zo ka sa 100% in shi kake so ka sai ka danna sell Mana sai ka wuce. In ka wuce za ka zo ka dawo fund ɗin nan sai ka danna withdraw. In ka danna withdraw, to za ka zo kawai kai searching ɗin Mana ɗinka, misali in shi kake so ka siyar ka tura shi abun nan. In kuma a'a Sorry, shi Mana ɗin bayan ka mai da shi USDT, in kana so ka sami sauƙin wajen abun nan, za ka iya mai da shi USDT ɗin ya kuma Tron, ko kuma ka cire USDT ɗinka ka tura shi zuwa wata wallet ɗin. Amma zan fi baka shawara ka mai da shi Tron. In ka mai da shi Tron, sai ka zo ka tura shi. Misali ka yi sell, misali USDT ɗin, sai ka zo ka yi buy. Bayan ka yi sell ɗin Mana, sai ka sa Tron. In ka sa Tron ɗinka ka gama sayar da shi, to sai ka dawo fund nan, sai ka danna withdraw. Dama Tron za ka tura, sai ka danna Tron ka yi searching. Daga ka yi, sai ka sa amount ɗin Tron ɗin da kake so, sannan TRC20 ne, sai ka ɗora wallet address ɗinka a nan gurin da kuke gani. In ka ɗora wallet address ɗinka, sai ka sa amount ɗin Tron ɗin. In kuma all ne, sai ka danna all. Gashi nan suna nuna maka za su ɗauki Tron ƙwaya uku. Sannan kuma sai ka danna confirm, sai ka sa OTP da za su turo maka a email, da wacce za su turo maka a number waya, da kuma wacce idan ka sa Google Authenticator za su turo maka. Wannan shine yadda za ka yi mishi. Da zarar ka yi wannan, in sha Allahu shi kenan a Hotbit kuma kusan ka yi abubuwa da dama. To sai dai wannan wajen investments ɗin nan, gashi nan kun gani, shi ma shine nan kamar inda za ka yi staking a ciki, ka ajiye abu, ka yi locking ɗin shi, su riƙa juya maka, kana samun riba. To in ka shigo shi ma, in sha Allahu za ka gan shi. Kuma for any inquiry ko kuma question, duk za ka iya yi mana magana ka ji duk yadda abubuwan suke in sha Allahu. Wannan shine yadda ake amfani da ita wannan wallet ta Hotbit in sha Allahu cikin sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.